Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku wannan shiri na musamman da wannan tasha ta hukumar gidan radio da talabijin BRTV ta ɗauki wato ɗawainiyar kawo muku a daidai wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan hukuma, Mujahid Babakura Jatau. Kamar dai yadda aka shirya, wannan shiri ne na musamman da wannan hukuma za ta gabatar domin murna da kuma nuna farin ciki na wannan lokaci mai albarka na wato tunawa da zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar da yadda aka saba a duk shekara, a wannan shekara ma muna tare da malami wanda zai mana bayani musamman ma kan wannan wato lokaci mai albarka da kuma shi kansa annabin tsira. Wanda muke tare da shi, muna alfaharin gabatar da shi a daidai wannan lokaci. Yana baya buƙatar gabatarwa a sabili da sanayyarsa da aka to amma bisa al'ada ya zama wajibi gare mu mu gabatar da shi. Wanda muke tare da shi a nan, malami mashahuri da ya shahara a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma sauran ƙasashe na duniya. Malami ne masani na fannoni daban-daban, mawallafin littattafai, wanda kuma ya dukufa ka'in da na'in a wajen yaɗa wannan addini namu na Islam. Shi ne shugaban kwamitin fatawa na Majalisar Koli ta addinin Islama a nan Najeriya, sannan kuma da Jama'atin Nasrul Islam, sannan shi ne shugaban ƙungiyar Assembly of Muslims in Nigeria, shi ne kuma ya kafa ƙungiyar nan ta Annahada domin yaɗa wannan addini na Islama. A lokacai daban-daban wannan malami ya samu shaida ta girmamawa da karramawa sabili da yaƙi da yake da kuma yaɗa addinin nan na musulunci. Hasali a 1993 a can ƙasar Egypt, Misra, ya samu shaidar girmamawa daga shugaban wannan ƙasa. Har ila kuma a 1998 an sake ba shi wata lamba ta girmamawa. Har ila kuma a ƙasar Syria a 1997 ya samu wata lamba ta girmamawa. Har ila kuma a ƙasar Libya a 1998 an kuma ba shi wata shaida ta girmamawa. Baya ga wannan, a ƙasar Masar har ila yau sun sake ba shi wata shaida ta girmamawa a shekara ta 2004. Nan kuma a gida Najeriya, a hukuma ko kuma gwamnatin Najeriya ta ba shi shaidar girmamawa a shekarar da ta shige, ba don komai ba sabili da yadda yake yaƙi da kuma addinin na Islama. Sabili da lokaci, dole ne mu ɗan takaita gabatar da shi a nan. Malamin da muke tare da shi a nan shine a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussein a CON. A akarmakallahu, barka da warhaka.
Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Muna matuƙar murna da saduwa a wannan munasaba ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tare da ni kuma akwai sauran abokan aiki 'yan jarida waɗanda za su taya ni gabatar da wannan shiri. A hannuna na dama akwai Malam Haruna Dauda daga Muryar Amurka BOA. Malam Haruna, barka da fitowa. Akwai kuma abokin aiki na shi ma ɗan jarida, Malam Mustapha Isa Ƙwaru, wato shine wakili na jaridar People's Daily a nan wato jihar Borno. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin, za mu hasko muku lambobi a akwatunan talabijin ɗinku waɗanda za ku aiko mana saƙonni idan kuna da maulidi, sai ku aiko mana wajen da za a gabatar da shi da kuma ranar da za a gabatar domin mu sanar. A wannan wato shugaba na wannan hukuma ya ba da umarni a haka domin a sanar da mauludai wuri-wuri kyauta gare ku, albarkacin wannan lokaci, albarkacin wannan wata. A lambobin da za ku aiko mana saƙonni za mu haska muku su a akwatunan talabijin ɗinku insha Allah da zarar mun fara gabatar da wannan shiri. A akaramakallah, barka da warhaka.
Barka.
A farko, wannan lokaci ne na tuna da zagayowar haihuwar shi kansa ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A mutane za su a ɗan yi musu bayani, a ko da a taƙaice ne duk da lokaci, game da shi kansa annabin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين الغر الميامين رضوان الله عليهم أجمعين. ومسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wato isowar wannan lokaci na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, maulidin rahmar Ubangiji maɗaukakin sarki. To a tafe kun sani Allah Ubangiji ya halicci duniyar nan gaba ɗayanta duka gaba ɗaya saboda ibada. Ma'ana da ya halicci mutane da aljannu da mala'iku da sauran halitta gaba ɗaya saboda su kaɗaita shi, su bauta mishi. Kamar yadda zai zo cikin Alƙur'ani, Ubangiji yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ban halicci mutane da aljannu ba face su yin ibada. Yana faɗa wata aya daban kuma, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ubangiji yana ce ba umurce su da komai ba duka al'ummu, musamman ma'abota littafi, Yahudu da Nasara da kuma mushrikai na Larabawa, da baki ɗaya dukkan halittan Allah ba a umurce su a rayuwarsu ta duniya da komai ba face su bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, su kyautata wannan ibada. Ibada haƙƙi ne na Allah, baya halasta mutum wannan ibada ya yi ta ga wani ko kuma ya gutsura wani abu daga cikin ta ce zai ba wani. Wannan shine abin da ake ce masa shirka. Shine a nan yana cewa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Ba umurce su da komai ba sai su bauta wa Allah, wato sai da bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, halin kasancewar su masu sakankancewar wato addinin su ga Allah. Sakankancewar addini shine ka aikata aikinka na addini saboda Allah, saboda son samun yardar Allah, saboda bin umarnin Allah. Wannan shine abin da aka umarci kowa da kowa da shi. To annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah saboda ya tabbatar da wannan tsari na cewa halittansa duk sun yi mishi bauta, sun yi mishi ibada, ba su bar hanyar shi ba, ba su riƙe masa wani kini ko kuma wani abokin tarayya ba, ba su gutsura ko sun raba wani abu sashe na ibada sun ba wani gunki ko wani tsafi ba. Saboda wannan Allah Ubangiji ya aiko da annabawa 124,000 saboda su tabbatar da wannan. Duk wayannan annabawa cikamakinsu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya aiko da manzanni, manzanni daban-daban har guda 313 a wani ƙauye 14. Wayannan manzanni kowane ɗaya Allah Ubangiji ya aiko shi ga al'ummarsa da kuma ƙasarsa da harshen mutane shi, sai shi annabi kaɗai sallallahu alaihi wa sallama Allah ya aiko shi ga dukan mutane. Ba shi da wata ƙungiya ko ta ƙabila a ce an aiko shi ga ƙabila kaza, Larabawa ko Ƙuraishawa ko kuma wasu mutane daban. A'a, shi ne annabi ne na kowa da kowa. Allah Ubangiji yana ce masa ya aiko shi kafatan linnasi, ga dukkan mutane, duk gaba ɗaya, dukkan mutane gaba ɗaya shi manzon su ne, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya zo da wannan addini wanda ya ƙunshi ibada. Idan an ce addini a cikin musulunci, ana nufin hanyar bauta wa Allah, hanyar da ake bauta ma Allah idan an bi ta. To amma addini duka in ka biya, dukkan addinai daga Allah ne, in dai addinai na sama ko kuma ingantattun addinai duka Allah ne ya aiko da su. Wani lokaci a aiki manzo da addini ga wata al'umma ko wata ƙasa ko kuma wasu mutane da harshen su, ka samu annabi yana da al'umma mutane dubbai suna bayansa, ka same shi da mutum 100, ka same shi da mutum 10. Har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wasu gobe a lahira annabawa su zo mutum ɗaya ne tak yana da su akwai. To amma Wayannan manzanni 314 ko 13 yadda muka faɗa, Allah Ubangiji yana ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Su wayannan manzanni ya ce musu tilka, abin nuni, ma'ana dai waɗancan annabawa waɗanda wato aibi ya nisance su, laifi kuma ya nisance su. Waɗannan annaba abun girmamawa, abin ɗaukaka a wurin Allah. Allah Ubangiji ya fifita wasu akan wasu. Wasu Allah Ubangiji ya ba su zanta da shi kamar Musa, minhum man kallama Allah. Wasu kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajarsu kamar annabinmu kenan. Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi daren Isra'i daga gidan, daga harami na Makka ko gidan Ummu Hani ko kuma inda yake kwance a nan Makka har zuwa Baitul Maqdis. Bayan Jibril ya zo mishi da buraki, ya hau ya zo Baitul Maqdis, ya wuce har aka sa a shirya masa tsani zuwa sammai, ya je sama ta farko har zuwa sama ta bakwai, har ya je Sidratul Muntaha, har ya je wato As-Sawqul Akhdar, har ya wuce duk wajejen nan, ya je inda yana jin yadda mala'iku suna rubuta kaddarori, suna rubuta umarnin Allah. Shi ne mustawan sami'a fihi sarif al-aqlam, wuri ne inda yake jin muryar alƙaluma suna rubuta ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala, har ya kai inda Ubangiji ya kwatanta mana shi a cikin Alƙur'ani, thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Ya je inda wato ya kusanta, sannan kuma ya ƙara kusanci, sa'an nan kuma ya kasance tsakaninsa da kuma Ubangijinsa wanda ya tsarkaku daga kwatance, ba za a iya kwatanta shi ba. Amma inda har za mu kwatanta shi, abin da yake tsakanin shi da Ubangijin bai wuce abin da yake tsakanin kibiya da igiyarsa ba. A taƙaice ana nufin da ya kai mutuƙa inda wato bawa halitta na Allah zai kai. Jibril alaihi salam da annabi ya wuce Sidratul Muntaha ya ce masa, a nan ne za ka bar ni? Ya ce, ya manzon Allah, ya Muhammad, da na kai inda kake da na kuna, wato da an ƙone ne, saboda haka ba ni da iko in je can. To haka Allah Ubangiji da ikonsa ya halitti abubuwa, kowane irin halitta suna da irin nasu form da nasu yanayi da za su zauna. Mu yanzu zaman mu nan akwai mala'iku tare da mu, muna ganin su ne? Ba ma ganin su. Muna da aljannu suna nan tare da mu, muna ganin su ne? Haka Allah ya kaddara. Ashe abubuwa da dama ma na halittan Allah, bar ma wannan annabawa da aljannu, mu koma ma ruwan da muke sha, idan ka ɗauka ka sa microscope a ciki, kana iya ganin wasu halitta na Ubangiji har wa yau da ido ba ka gani. Watakila ma wasu abubuwa in ka ga abin da yake cikin su ma ba za ka iya ka sha su ba ko ka ci su ba saboda kyama. Amma Allah ya dasa ya kaddara a cikin su amfani gare ka, amfani ga jiki, amfani ga ƙwaƙwalwa, amfani ga jini da dai sauransu. Saboda haka shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mafifici ne cikin dukkan annabawa, mafifici ne ta hanyoyi daban-daban. Dukan annabawa ka gani yau in ka duba Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ba shi darajar zanta da shi, ya saukar masa da Attaura da kuma alluna iri-iri cike da hikimomin Allah. Amma yau a duniya duk gaba ɗaya, a hannun waɗanda suna bin Musa da kuma hannayen sauran mutane, ba sa samun kofi na asalin wannan littafi, babu shi. Attaura na asali babu shi a duniya. Haka Linjila wanda yake ya zo bayan, wato bayan Annabi Musa. Haka kuma Zabur wanda muke da shi, duka dai kofi ne na waɗancan littattafan. Akwai ƙari a ciki, akwai rage a ciki, akwai canji a ciki. Littafi wanda Allah Ubangiji ya kiyaye shi shine Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya kiyaye wannan Alƙur'ani daga dukkan canji canji. Saboda haka ya nuna mana cewa shi wannan littafi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ƙarya ba ta zai ke masa ta gaba ko ta baya. Shi Alƙur'ani saukacce ne ko kuma abar sauka ne daga Allah Ubangiji wanda yake shi ne abun godewa.
Mabuwayi abin godewa. Saboda haka ashe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama akwai shaida wadda za ta nuna hakikanin rayuwar shi. An haife shi a Makka a amul fili, ya rayu cikin jama'arsa, kuma ya kwatantu da sifofi managarta, halaye kyawawa, ɗabi'u mafiya kyau. Saboda haka an san shi da siffar aminci, ana kiransa ma al'amin, mai amana, mai lumana, amintacce. Har ma lokacin da Allah aiko shi, kafirai sun ƙaryata shi, wato Qurayshawa. Amma fa wannan bai hana su su kawo kayayyakinsu su adana shi a gunsa, kayan su ajiye musu, kamar yadda mutane a yanzu su ɗauki kuɗi su kai banki su ajiye. To komai nasu a lokacin suna ajiye shi a hannun shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da Allah Ubangiji bayan shekaru 40 ya aiko masa da mala'ika da wahayi, kafin wannan da watanni 6 Allah ya saka son kaɗaituwa a ran shi, shine abin da ake ce masa halwa ko kuma ana ce masa uzla. Ya bar gida ya je dutsen Jabalun Nur, dutsen haske wanda ake cewa Jabalun Nur, akwai ghar Hira, kogon Hira, ya je zauna can yana wa Allah ibada, yana ibada har gaskiya ta zai ce mishi, wato ta zo mishi, ma'ana Jibril yana ɗauke da gaskiyar wahayin Allah ya zo masa, ya ce masa iqra. To tsakanin iqra, ka yi karatu, da ya yi karatu ɗin nan akwai muhawara da ta kasance tsakanin su. Kowane lokaci manzo Allah ke ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Mala'ika ya kama shi ya jashi, har ya gina shi da irin wannan gashi a jikinsa, ya matsa masa ɗin nan, ya ba shi wani ƙarfin haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara ƙarfin ya karɓi abin da mala'ika zai ga. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Kai karatu, kai karatu sunan Ubangijinka wanda ya koya wa ɗan adam rubutu da alkalami. Kai karatu da sunan Ubangijinka mai karimci, har zuwa da ƙarshen waɗannan ayoyi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan wahayi ya fara masa. Lokacin nan yana ganin wahayi amma cikin mafarki, yasa mafarki irin na annabawa shi ma wahayi ne. Saboda haka an ce wato idan ka raba lokacin wahayi kashi 36, to kashi na shida duk wato wannan abin nan da muke faɗa, abin nan mafarki, wahayi cikin mafarki ne. Domin wahayi ya dawama tare da annabi shekaru 23. To a taƙaice manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fuskanci abubuwa da dama a Madina, a Makka, bayan da Allah ya aiko masa da annabci, ya zama annabi. Shekaru 3 yana ɓoye wannan lamari. Bayan shekara 3 Ubangiji ya ce masa fasda bima tu'mar. Ya ce masa a wani wuri kuma wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta kafin ka fito waje da abin. Nan shine aka samu hikimar idan za ka fara wani abu, to farko ka fara da kanka, sannan ka fara da na jikinka kamar family da kuma 'ya'yanka, abokan hirarka, da kuma waɗanda ka san in kuma ka zama shugaban wata ƙungiya ne, to mabiyanka ko almajiranka, ka fara da sannan ka ci gaba da yaɗa manufarka a sauran sasannin duniya har Allah ya baka nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shekaru 13 a Makka yana kira zuwa wannan addini. An faranta sallah a kansa lailatul Isra'i, sauran abubuwa duka wato sun na farko farko sun same shi ne a nan Makka. Daga nan Allah ya ba shi izinin hijira. To ba ma so abin ya yi yawa saboda abin mun fara shi baya karewa, saboda haka za mu takaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan Quraisha sun matsa fitina akan mabiyan shi, ya ba da izinin sahabansa su kaura su je Ethiopia, su je wato Abyssinia ko kuma Ethiopia na yanzu, wato Habasha. Suka tafi, an samu wani sarki mai adalci shine Najashi, ya karɓi waɗannan mutane.
Ya bakunce su, ya karrama su, ya riƙe su da lumana har Allah Ubangiji ya ƙarfafa annabinsa a ƙasar Madina. Bayan wato annabi da sahabansa sun je Madina, sannan wayannan sahabai sun koma can shekaru kusan 14, wasu sun zauna a ƙasar Habasha, wasu kuma zaman su bai kai haka ba. Su Abu Musa al-Ash'ari da su Sayyidina Jafar at-Tayyar duka daga can ne. Su mutane Sayyidina Abu Musa sun tashi daga Yaman, can suka je, daga nan suka gangaro zuwa ƙasar Madina, suka zo suka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekaran da aka yi yaƙin Khaibar. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa mutane abubuwa da dama. Na ɗaya ya koya musu, kamar yadda muka faɗa, bauta wa Allah da kuma kaɗaita shi da kyautata ibadan nan, a yi ta ga baki ɗayanta ga Allah maɗaukacin sarki. Kuma mutum in wani abu ya same shi ya koma ga Allah, kar ya koma ga gumaka. Wannan ya zauna a zukatan mutane. Sannan kuma ya koya musu kyawawan ɗabi'u kamar faɗin gaskiya, cika alƙawari, rashin cin amana da kuma da dai sauransu, rashin yin ta'adda ga haƙƙin wani ko ya taɓa mutuncin wani da dai sauransu. Wayannan abubuwa duka manzon Allah ke zo da su. Manzon Allah ya zo da raya sunnar kiyaye ran ɗan adam, ya ba ta kima. A zamanin jahiliya watakila kan kwabo ɗaya ana kashe mutum, kamar yadda dai a cikin wasu halaye a wannan zamani mun samu kanmu, mutane sun koma ga irin halayen jahiliya. Ran ɗan adam ta zama ba ta da wata kima, amma musulunci ya ba ran ɗan adam kima, ya ba ta kima. Ya ce wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada a kashe rai wanda Allah Ubangiji ya haramta ta, ya ba ta haƙƙin zama a duniya tare da tabbatar mata amincin zamanta lafiya, tare da gabatar mata abin da za ta ci ta sha da shi. Saboda haka kaga idan yunwa yana so kashe mutum, yana iya ɗaukar duk abin da ya samu na abinci gaban sa ya ci, kuma za ta yi asata ba, ba za a yi masa hukunci ba a shari'a, saboda girmama ran ɗan adam. Sa'an nan kuma kana cikin ibada sai kaga kana sallah, kaga wuta ta ya kama gidan, kuma akwai dukiya ko kuma akwai mutane, kana iya yanke wannan sallah ka je ka agaji waɗanda suke cikin wannan hatsari ka tsamar da su. Kaga wannan duk saboda ana girmama ran ɗan adam. Baya halatta a zubar da jini ko a kashe mutum. Kashe mutum guda a wurin Allah daidai yake da kashe duk duniya. Idan mutum ya kashe rai guda ba tare da dalili ba, to laifin shi laifin mutumin da ya kashe duk waɗanda suke bayan ƙasa. To kaga wannan abu akwai girma ciki. Sannan kuma Allah Ubangiji ya girmama wannan addini, kuma yake addini ɗin nan abun yarda ne, wato ba abu ne na tilastawa ba. Saboda haka yake la ikraha fi, babu tilas a cikin addini, babu tilastawa a cikin addini. Domin shi addini ana nufin imani da ƙuduri wanda wato zai nasu a ranka, ka gamsu da shi, ka karɓe shi da sonka da yardanka, ba tare da an tilasta maka ba, ba tare da wani ya matsa maka ba. To kaga ko ka yanke mutum, kana iya saka imani a ranki ne? A yawwa, saboda haka ba shi wa mutum ya tilasta. Saboda haka Ubangiji ya nuna addinin musulunci tun shekaru 1400 da suka wuce, manzo Allah ya karɓi wannan wahayi wurin Allah cewa babu tilastawa a cikin addini. Addinin musulunci kaɗai ya yarda, ya ba da izini sauran addinai su rayu tare da shi. Turawa watakila suna faɗa wani lokaci, amma mu duba tarihin Annabi Musa. Annabi Musa a zamanin shi ya yi yaƙi da kafirai, ya yi yaƙi da masu bauta gumaka. Amma bayan shi, zamanin Yusha'u zuwa baya, ai ba su yarda su bar wani addini tare da su a inda suke ba. Haka kuma zamanin Annabi Isa. Zamanin Annabi Isa shi bai yaƙi ba, yana bin shari'ar Attaura ne. Saboda haka shi ba zai zama abin kwatance da wannan matsala ba, domin shi dama ya sallama lamari. Amma bambanci tsakanin abin da annabi ya zo da shi da sauran annabawa a fili ne. Lokacin da Annabi Musa ya zo ga Fir'auna, Yana masa shishigi, yana matsa masa. Saboda haka irin ‘yanci wadda ta haɗa duniya da lahira, duniya da mulki, yadda ya haɗu a cikin addinin musulunci, ba a samu irin wannan a cikin addinin yahudanci ba. Annabi Isa lokacin da Rumawa suna nan da ƙarfinsu, ba shi yiwuwa wani ya buɗe baki ce yana da naci, sai dai naci. Da ake so a yi wa annabi addinin annabi Isa alama, sai aka kawo emblem na su mutanen Romawa, shine cross ɗin nan na haske, aka maida shi shine shi'ar na Kiristoci. Ko da suke daga baya ɗan adam da irin tunaninsa aka zo aka ce shi Isa alaihi salam an kashe shi bisa cross, saboda haka cross ya zama, amma hakika abin ba haka ba ne. Don lokacin da Annabi Isa alaihi salam aka kawo mishi karar mutanen wato sarki suna matsawa akan lalle a biya musu haraji, kuma sai yake to a bani kuɗin in gani. Aka ba shi, ya duba akwai foton sarkin, yake to ai ka ba abun Caesar, wato abun Kaisar ka ba Kaisar, na Allah kuma ka ba shi. To a taƙaice addinin musulunci ya sha bamban da waɗannan addinai wajen haɗinsa tsakanin siyasa da addinin duniya da addini. Ba wata harka a musulunci za ka yi ta babu addini a ciki. Wannan kuma abin da zai haɗa shine niyya. Niyyar nan sai ta maida duk abin da kake ciki addini, ko kuma ta maida shi duniya, ta maida shi abu mai kyau ko kuma abu mara kyau, ta maida shi abu mai amfani ko kuma abu wanda yake bashi da amfani. Duk wannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana alaihi salatu wassalam. Zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama duniya rahama ce, rahama ga kowa da kowa. Saboda haka Ubangiji yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka kasance rahama ga dukkan kowa da kowa. Da yawa mutane suna cewa annabi da ya zo ya karkace mutane, na kashe mutane. A'a, ka san kowane tsari game da addini manzo Allah bai kashe kowa ba. Abin da ya faru, akwai yarjejeniya tsakanin Yahudawa na Madina da annabi lokacin da ya rubuta wata takarda ana ce mata Sahifatul Madina, wato yarjejeniya na Madina, zaman constitution take. Qur'ani yana nan, amma an buƙaci a rubuta wani abu wanda kowa da kowa mazauna cikin ƙasa su kasance a ciki, a zauna lafiya, a zauna cikin lumana, kowa ya girmama kowa, a samu lafiya da zaman lafiya. Yahudawa sun suka karya wannan yarjejeniya. Wannan yarjejeniya abin da ta kunsa, musulmi ansar da muhajirai kashi guda, Yahudawa duka da ƙungiyoyinsu Banu Qaynuqa'a, Banu Nadir da Banu Quraiza su ma kashi guda, su sauran mutane kamar su Kiristoci su ma kashi guda. Duk waɗanda suke daular musulunci a lokacin, idan wani hatsari ya zo ya taɓo ƙasa, to musulmi su za su ɗauki nauyi su kare ƙasar. Amma su sauran Yahudawa abin da ake so tare da su, kar su taimaki makiya waɗanda sun zo, za a kare musu lafiya. Amma da zarar Quraisha sun fara yaƙi, Yahudawa sun karya doka, suka koma sun haɗa baki da Quraisha, sun ba su makamai. Kashewa da aka yi musu, a yi musu a bisa tsarin siyasa ta addini, amma ba addini tsantsarsa ba. Ba a kashe saboda su suna bin Annabi Musa ko kuma suna bin wato Attaura ba ne. Mutane da yawa ba sa fahimtar wannan. Kamar yadda zai muka faɗa, addinin musulunci baya bambanta tsakanin ibada da hukunci. Ibada da hukunci suna tafiya tare. Saboda haka baka samun musulmi wanda shi musulmi ne amma yana bin wani hukunci daban. A taƙaice addinin da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi duka yana nan kunshe a cikin Alqur'ani. Kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka matsayin shi, ya girmama shi. Sauran annabawa ana aiko su saboda mutane su. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Ubangiji ya bani abubuwa guda biyar, bai ba wasu ba. Na ɗaya, Allah Ubangiji yana aiko da annabawa, kowane annabi ga al'umarsa, ga jama'arsa, wato ƙabilarsa. Amma ni aka aiko ni ga dukan kowa da kowa, fari da baki, balarabe da wanda ba balarabe ba. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya ce Allah Ubangiji ya halasta masa su waɗannan batun ganimomi. Haka Allah Ubangiji ya ba shi nasara da wato razana, inda yake zai je jiha kaza zai yaƙi mutane, sai su gudu su bar wurin, in ya samu wurin ba kowa a zauna lafiya. A taƙaice ne wa'annan abubuwa duka Allah Ubangiji ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah Ubangiji ya ba shi wato abin nan cikamakin annabci, shine ƙarshen annabawa. Sannan Allah Ubangiji ya ba shi wani abu daban, shine kasancewarsa sallallahu alaihi wasallam wato ya ba shi shafa'a. Dukkan annaba an ba su addu'a da za su yi a duniya in wani abu ya same su. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ba shi matsayin shafa'a, inda yake cewa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Daga cikin dare ka ɗibi wani sashe ya kasance lokaci ne na yin nafila gare ka, saboda in kana yin haka Allah Ubangiji zai tsaida kai matsayin da kowa da kowa zai gode maka a ciki. Wannan shine matsayin shafa'a. Gobe a lahira kowane annabi da manzo su ce nafsi nafsi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya je ya yi sujada, ya roƙi Ubangiji ya girmama shi da wasu tasbihai wanda ba a taɓa yin su ba. Allah Ubangiji ƙarshe ce masa ya Muhammad irfa rasa daga kanka, sal tota, ka tambayi duk abin da kake so za a baka, wasfa ka shafa, kuma ka nemi ceto ga kowa da kowa. Idan Allah yarda wato manzo Allah zai samu makamin ceto a wancan rana. Kuma ya ce shafa'ati idakhartuha li ahli kaba'ir min ummati. Wannan ceto fa ba wai an shirya ta saboda mutumin da yana sallah, yana azumi, yana yin ibada, wanda yana riƙe da addininsa ba ne. A'a, ga waɗannan gagaragari masu barna, maɓannata, masu irtikabi ga manya-manyan laifuffuka, amma suna nan riƙe da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waɗannan su ne Allah Ubangiji zai ba annabi daman yi musu ceto, a yi musu ceto su shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da darajoji iri-iri, Allah ya fifita cikin komai da komai. Ka gani manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya bashi wani abu da muke ce masa isma. Isma shine kiyayewa. Allah Ubangiji ya kiyaye shi daga laifi, ya kiyaye shi daga manyan zunubi da ƙananan su, ya kiyaye shi daga kuskure. Duk abin da yake yi ya zama tashri'i ne. Don haka yake wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya furta wani abu da son zuciya, shi dai in ya faɗi wani abu to wahayi ne ya sauko masa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan isma ta maida shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki ɗayansa shugaba ne wanda ya kamata a bi shi. In ya faɗi abu, wannan abu in ya faɗa ne ba a tambaye shi ba, ya zama wato tablighi. Shi ne ake ce masa tablighi, ballighu anni walau aya, wato isarwa, isar da saƙon Allah. In ya yi magana saboda ya raba gardama tsakanin mutum biyu, kaga wannan raba gardama ya zama hukunci na kotu, wato ya zama alƙalci, saboda ta nan aka samu kotuna, aka samu abubuwa. Idan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani ne ya tambaye shi wata tambaya ya ba da amsa, amsar da yake bayarwa ta zama fatawa wanda kuma kowa da kowa da ita yake bi. In kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hangi harkar jama'a, ya shar'anta wani abu ga jama'a, to wannan shine hukunci na matsayin limanci ko kuma shugabanci. Wato shine shugaba, shine mufti, shine alkali, shine malami, shine mai wa'azi, shine mai da'awa, shine mai yin komai da komai. Duk waɗanda suka zo ba suka samu wani abu daga cikin wannan, an sun ɗauka ne daga matsayin da Allah Ubangiji ya bashi. Duk wata daraja, duk wani matsayi da Allah ya ba wani, to manzo Allah shine koli, shine sama da wannan abu. Ka gani mutum ne duk abin da yake yi Aikin shi da furucin shi da halayen shi da kuma ɗabi'unsa da abubuwan da ya kwatanta da su, har kayan ado da yake sawa, duk waɗannan sun zama tafarki ne na ibada wanda ya riƙe shi zai kai shi ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ma'anan protection ɗin da Allah ya bashi, ko kuma isma wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. To a taƙaice dai shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato bai bar komai da muke neman bayaninsa ya bayyana mana, har masahabai sun ce duniya ba sai muka tarar da kanmu tsuntsu yana sama in yana kada fuka-fukin shi yana tafiya, mun san manzo Allah ya gaya mana wani abu game da wani ilimi game da wannan.
bai bar
Saboda haka bai bar komai ba, kuma ya bar mu akan al-mahajjal bayda, ya bar mu akan tafarki fara sol mai faɗi, la yadullu alaiha illa halik, baya bata bayanta sai dai wanda Allah dama ya rubuta masa bata.
To akramaka Allah, ɗebo bayani sosai akan manzon Allah da kansa. Akramaka Allah, ana cikin rana da kuma wata na maulidi. Wai shin akramaka Allah, menene ma maulidi nan ne?
Maulidi shine wato godiya ga Allah kan wannan ni'ima da Allah Ubangiji ya ba mu. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ni'ima ce. Wato Ubangiji yana ce a wata aya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face ka kasance rahama ga dukkan talikai. Bai ce ga wasu ƙungiya ko wasu jama'a ba ne, a'a, dukkan talikai. Shi yasa mutane sun samu rabonsu har dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da hukunci, kana da dabba, shari'ar musulunci ce ka ciyar da ita, ko kuma ka yanka kaci, ko kuma ka sayar, amma ba za ka riƙe ta ta wahala ba. Ya bayyana mana wata mace ta kama kyanwanta ta ɗaure ta, ba ta ciyar da ita ba, ta barta tana cin wato wani ƙwaro na ƙasa ba. Allah Ubangiji ya sa ta wuta saboda wannan. Saboda haka Allah yana ce a cikin wata aya, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Wato qul, kace bi fadlillah, idan mutum yana so ya farin ciki, ya yi farin ciki da falalar Allah da kuma rahamarsa. Da wannan ya kamata a yi farin ciki. Yin farin ciki da rahmar Allah da falalarsa ya fi alheri gare ka da abin da mutane suke tarawa na sha'anin duniya. Saboda haka shi maulidi biki ne wanda ake yi don nuna godiya ga Allah a ranar haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ake yi a ciki shine a tunatar da mutane tarihin annabi, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a shekarar giwa, shekarar da giwa ya kawo hari, wato Abraha ya kawo hari ga Makka. Aka haife shi wannan shekara. An haife shi ran 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka haife shi tsakanin uwa da uba guda biyu waɗanda sun haɗu a cikin aure na gaskiya, Amina, abin nan, Amina da kuma Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Saboda haka mutane wato wajibi ne su san tarihin annabinsu. Shi kuma wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu ne rayuwa na lumana, ba a taɓa jarraba shi da ƙarya ba, ba a taɓa jarraba shi da cin amana ba, ba a taɓa jarraba shi da rashin cika alkawari ba, ba a taɓa jarraba shi da rowa ba. Yana karɓar baƙi, yana taimakon gajiyayyu, yana taimakon duk wanda matsi ta same shi, kamar yadda Khadija ta bayyana a cikin hadisin nan na hadisul wahyi wanda ya zo a cikin Bukhari. Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai bar wani abu wanda ake ce masa mai kyau bai yi ba. Lokacin da Kisra ya tambayi Abu Sufyana daga halayen shi, a yake masa mabiyansa suna karuwa ko suna raguwa? Yake kullum suna karuwa. Manyan mutane suke bi shi ƙanana? Yake masa ai ƙananan mutane ne suke bin sa. Ya ce masa shin idan wani ya yi fushi, ya yi fushi ya bar addini ko kuma yaya? Yake a'a, ba ɗaya wanda ya shiga addini don ya yi fushi ya bar yana barin addininsa. Yake haka nan addini in dai hakika hasken shi yana yaɗu da zukata, mutum bayan ya shiga a ciki baya fita a ciki. Ƙarshe Yake masa, inda abin da kake faɗa game da wannan mutum haka ne, to lalle lalle ne inda nake ajiye kafafuna ɗin ma zai mallaka. Sannan kuma da na san zan iya isowa inda yake, na je na sadu da shi har na wanke masa kafafun shi. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haifon shi da muhimmiya ce. A cikin hadisi wani sahabi ya tambaye shi azumi, ya ce ya manzon Allah, ina so in yi azumi ranar Alhamis da Litinin. Ya ce masa ka yi azumin ranar Litinin da Alhamis. Sai ya bayyana masa na Litinin din, ya ce ai a cikin Litinin ne Allah Ubangiji ya kaddara haifuwa na, an haife ni cikin wannan ranar, an aiko min Jibrila da ayoyin Qur'ani cikin wannan ranar, na yi hijira daga Makka zuwa Madina a cikin wannan ranar. Saboda haka wannan rana tana da daraja, tana da alfarma, wato yin azumi a cikinta akwai lada. Ashe wannan abu muhimmi ne. Sannan kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya iske Yahuda suna azumi ranar Ashura'a, ran 10 ga watan Muharram. Ya tambaye su don me su, saboda me suna wannan azumi? Suka ce suna azumi ne godiya ga Allah, saboda Allah ya ba Musa nasara akan Fir'auna a cikin wannan rana. To ka gani, ashe idan ka samu abu mai daɗi ko abu, wato inda ka samu ni'ima, lalle za ka tuna ta, za ka tuna wannan ni'ima kuma za ka gode wa Allah. Wato suna azumi don su gode wa Allah kan ya ba Musa nasara akan Fir'auna. Yake nahnu ahaqqu bi fir'auna minkum, mu mun fi kusa da Musa da nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu ne mafi kusa da Musa daga gare ku. Saboda haka ya ba da umarni a yi azumin ranar Ashura'a, ya yi azumin ran Ashura'a. Daga baya an zo an ce masa Yahuda suna ta alfahari cewa ka bi su akan wannan azumi. Da yake in shekara mai zuwa, in shekara ta zagayo, to za mu yi azumin ran 9 da ran 10, saboda mu bambanta kanmu da wa'in, domin addinin musulunci dama addini ne kamili cikakke, wanda al'umma ce kamila, wadda tana da tsarinta na musamman daban da sauran mutane. Ba ta bin kowa a kan sha'anin addini, tana da littafinta, tana da tsarinta, tana da tsarin hukuncinta, tana da komai da komai. To
To aka da makallahu, a wannan rana mai albarka wadda musulman duniya gaba ɗaya suke nuna farin cikin su don zagayowar ga ranar da aka haifi yan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. A baya ga ilmantar da musulmi akan ainihin haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da tarihin rayuwarsa, akwai wasu ayyuka na faɗakarwa na ibada da ake yi a wuraren tarihin nan na maulidi da ake yi?
Kwarai, wato ana mauludi ba abin da ake yi a ciki sai karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani ko ibada ce mai zaman kanta. A ciki ana karanta tarihin annabi da sirarsa. Karatun sirar annabi shi ma wata ibada ce na ilimi daban take. A taƙaice dai maulidi makaranta ce wanda duk baya samun daman zama a gaban malami ya karɓi ilimi a shekara, a wannan rana zai halarci wannan wuri ya ji abin da malamai suke faɗa game da rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama. A ce halayensa kaza, saboda kai ka kwatanta kanka da irin waɗannan halaye. A ce yana son kaza don ka so shi, a ce baya so kaza don kai ma ka ƙi wannan abin. Ana ce kullum yana cikin ibada, ka kasance kai ma a cikin ibada. Ana ce manzon Allah yana raba darensa kashi uku, rabi ɗaya don iyalansa, rabi ɗaya don kanshi don ya huta, rabi na uku shi ne barwa ubangijinsa. Kai kuma ka koyi wannan. Annabi yana raya dare har kafafun shi su tsage su kumbura, tare da an tambaye shi kuma yake afala akunu abdan shakuran, shin bai kamata in zama in gode wa Allah ba kan ni'imomin da ya bani? Saboda Allah ya faɗa shi annabi ba shi da zunubi, Allah ya riga gafarta masa abubuwa tun ma bai yi su ba. Yana ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza. Haka Allah Ubangiji ya gaya masa. Saboda haka wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ibada daren maulidi, abin da ake karatu a ciki karatu ne tsantsa, ana kawo zancensa wajen tauhidinsa, a kawo ibadarsa, a kawo mu'amalarsa wajen auratayya da cinikayya da duk abin da ya yi a rayuwarsa. Musulmi suna koyon waɗannan abubuwa duka.
Su san ta yaya annabi ya yi sallah, ta yaya annabi ya karanta alkur'ani, ta yaya annabi ya yi addu'o'i, ta yaya annabi ya raya darensa, ta yaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya raya ranakunsa da azumi, ta yaya yana karatun Qur'ani, ta yaya yana koya wa mutane karatun Qur'ani kuma yana fassara musu shi, ta yaya yana tafiyar da harkarsa tare da mutane wajen ciniki, wajen aure, wajen duk abin da ake yi. Sa'an nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da halaye da yawa na alheri: kunya, haƙuri, jurewa, ɗaukar nauyin mutane, rashin yin hasada, kyautata wato zuciya, kyautata aiki da gariya da sauransu. Waɗannan duk abubuwan da wato sashe kenan cikin abin da ake koya mutane a cikin daren maulidi. Saboda haka maulidi a bisa hakika makaranta ne. Wayanda suna ce ai wannan annabi bai yi ba, saboda haka yin sa bid'a ne kaza kaza, hakika ba su fahimci hikimar ba ne, ba su fahimci haka ba. In bi ra'ayinsu a sai mu rufe makarantu ma gaba ɗaya. Ah, shi manzo Allah ai bai shiga makaranta ba. Eh, a sai mu bar makarantu mun je mu tabbatar da wasu abubuwa. To saboda haka lalle lalle ne a cikin maulidi akwai hikima. Wannan maulidi ana so a yi shi bisa tsarin addini, bisa tsarin sunna. Ba a haɗa mata da maza a cikinsa, ba a yin wasu kiɗe-kiɗe ko wasu abubuwan da shari'ar musulunci ba ta yarda da su ba a cikin maulidi. Duk mutumin da ya ƙara wani abu a cikin ibadarsa, to ai shi za a tambaya. Amma wannan abu zai zama laifi ba ne. Kaga mutum yana shiga masallaci wani lokaci mai yanke aljihun nan mai ake kira sane ma yawa, sai ya shiga yanke aljihun wani ya ƙwace abunsa, ko ba haka ba? Shin sai a ce shiga masallaci haramun ne? Babu. Sai a ce da wannan mutum aikin da ya yi haramun ne. Kaga adalcin musulunci. Mutumin da ya sata cikin sallarsa, musulunci sai ce sallarsa ingantacciya ce, sallarsa gaskiya ne, amma aikin da ya yi shi ne laifi, za a kama shi kan ya yi sata. Amma ba za a ce tun da ka yi sata cikin sallah sallar ka babu. Don musulunci ba a haɗa wannan da wannan, yana wa kowa adalci, yana yin abubuwansa duk daidai. Idan an samu mutane suna yin bid'a cikin maulidi, to bai zama laifin maulidi ba ne, bai zama kuma laifin waɗanda suna maulidi ba ne, laifin wanda yana bid'a a cikin sunna. Babu bambanci tsakanin wannan da mutumin da ya shiga masallaci ya yi sata, ko kuma ya shiga masallaci ya yi raye-raye, ya yi da sauransu. To,
Na a karmakalla, saboda lokaci, Wani kira za a yi ko jan hankalin jama'a za a yi, musamman ma wajen a haɗa kai da sauransu?
ya haka. So babban abin da muke so musulmi su gane, addinin musulunci addini ne na hikima, addini ne na son lafiya da zaman lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama farkon abin da yake gaya wa mutane, ayyuhan nas, ko kuma ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu at'am wa silu al-arham wa sallu bil layl wan nasu niyam. Ya ku mutane, ku yaɗa aminci, ku yaɗa gaishe-gaishe saboda ku tabbatar da tushen zaman lafiya da aminci tsakanin ku. Jama'a, ku ciyar da mutane abinci. Jama'a, ku sada zumunci da dangi makusanta. Yana ce ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suna bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da wannan addini musamman saboda haɗa kan jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce, ala la tadkhulu janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, ala adullukum ala shay'in in fa'altumuhu tahabbtum, qalu bala ya rasulullah, qala afshu salama bainakum. Ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai idan kun yi imani. Ba za ku yi imani ko kun imani ku baya inganta ba sai idan kun so juna. To bari in gaya muku abin da idan kun yi shi za ku so juna, shi ne yake ku yaɗa Sallama a tsakaninku. Sallama a musulunci shine aminci. Don kace mutum assalamu alaikum, kana cewa sa kai ranka da dukiyarka da hankalinka da kuma nasabarka da komai da komai naka kuna cikin aminci daga sharri na. Ni kuma in kasance daga cikin aminci daga sharrinka game da waɗannan abubuwa nawa. Wannan shine tsarin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan shine ka'ida na musulunci. Saboda haka Ubangiji yana ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riƙi igiyar Allah duka gaba ɗayan ku, kada ku rarrabu, kada ku yarda ku raba kanku. Yana ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu wa tadhhaba rihukum. In kun yi haka za ku gaza, ba za ku iya ku idar da abin da aka aza muku ba. Sannan kuma ƙarfin ku duk ya tafi a tsakaninku. Wani maki in ya zo, wani abokin gaba in ya zo sai ya gama da ku. Wasbiru, ku yi wa juna haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah da taimakon shi yana tare da bayinsa masu yin haƙuri. Saboda haka ka gani babban abin da ake buƙata ga 'yan uwa musulmi masu yin wa'azi, su bi ka'idar Ubangiji cikin wa'azi. Yake ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yana ce kai kira zuwa tafarkin Ubangijinka ta hanyar hikma, ta hanyar magana na hankali, abin da hankali yana karɓa, abin da an gina shi bisa hujja, bisa dalili, wal mau'iza al hasana, kuma kai kira ta hanyar wa'azi mai kyau, kalmomi masu laushi, ka kwaɗaitar da mutane ga samun ladar Allah da yardarsa, ka yi musu gargaɗi daga azabarsa. Sannan kuma in ra'ayinku ya saba, to ku yi binciken wannan abu, ku sassauta ta hanyar lumana, ka saurare shi, ya saurare ka, ku yi muhawara. Muhawara shine wato dialogue tsakaninka da abokin wato hirarka, ku yi ka bashi haƙƙi ya baka haƙƙi har ku daidaita. Amma in ka ce masa kai dukkan ka gaba ɗaya abin da ka faɗa ƙarya ne, totally ƙarya ne, nawa ne gaskiya, to ina kuma ka rage wani abu ne akwai hanyar abin nan. Amma malamai suna cewa abin da na faɗa gaskiya ne, mai yiwuwa ne a samu kuskure a ciki. Abin da abokin jayayya na ya faɗa ɗin nan a guna kuskure ne, amma mai yiwuwa za a samu wani abu daidai a ciki. Wannan ita ce ka'idar da za a yi muhawara har abubuwa su gyaru. Saboda haka muna jawo hankalin jama'ar musulmi kar wato ɓata lokutanmu akan jayayya da juna, akan ni ne kaza, ni ne kaza. Halin da muka gani a Najeriya, muna da wata matsala wato wanda ta dame mu sosai. Malami baya iya gina kanshi da ilimi, yana so ya rushe ɗan uwanshi sannan shi ya gina. Kuskure ne babba. Ya kamata ka gina kanka da quality iri-iri, ka gina kanka da ilimi da sani da fahimta na ƙwarai, da kuma cika zuciyarka da soyayya ga 'yan uwanka musulmi har ku rayu tare. Wannan shi abin da ake so. Amma ba wai ka zo ka nuna duk abin da aka yi gaban ka ɗin sai ka rushe sannan ka ce za ka gina. Wani muna magana da wani mutum yana daga cikin wato manyan sojoji, muna masa ina magana da shi wata rana, ya ce mini na shiga cikin juyin mulki sau ɗaya, daga baya na ki in shiga. Nake me yasa ba ana yi ba? Ya ce mini ba na shiga a saboda duk juyin mulki in an yi shi dole sai an rushe duk abin da yake ya gabata, a fara daga farko daga zero. To wataƙila ma ba za a kai ko ina ba kuma wani ya zo ya rushe wancan. To ya ce mini don haka ba na so na yi. Nake to gaskiya ya kamata mu musulmi mu gane hikimar wannan. Domin ka zo ka samu malami a gari, ko jahili ne, bai wuce ka koya masa ba har ya zama malami irinka, amma ba wai ka girbe shi ba. Wannan shine abun da yake wahal da mu a cikin ƙasar nan, har mun samu abubuwa iri-iri, ba kai ba gindi, ga mai tatsi ne, ga mai wane ne, an ce Boko Haram ne, wane ne. Duk wa'annan rashin gina lamari a bisa tsari ke kawo mana. Amma ba za ka iya kace duk waɗannan suna da wani ƙuduri ko mummunan nufi Saboda su rushe addinin musulunci ba, a'a, son rai ne, son kai ne, kowa yana so ya zama shine zakara. To muna jawo hankalin ƴan uwanmu malamai, almajirai irinmu duka, mu haɗa kanmu, mu zama abu guda, mu taimaki kanmu da kanmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki wannan al'umma har mu samu lafiya da zaman lafiya.
Na a karbakallahu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A masu kallon mu, sabili da lokaci ya karatu, ya zama tilas mu ɗan dasa aya a nan. Amma kafin mu rufe, za mu yi amfani da wannan dama domin sanar da ku cewa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, a gidan Alhaji Muhammadu Ɗantani da ke unguwar Hausari, unguwar 'Yan Goro, akwai maulidi inda za a waye gari kamar yadda aka saba. Sannan kuma a gidan Sheikh Malam Adamu Ɗan Kyallori, a ranar Talata mai zuwa insha Allah akwai mauludi shi ma na kwana kamar yadda aka saba. A karɓar da ka za mu so ka faɗa da.
To mu dai in Allah yarda gobe ne, wato Asabar da dare zai wayi gari Lahadi, lokacin da za mu yi shi idan Allah ya yarda. Kuma muna fata duk wanda Allah ya ba shi dama ya halarta, muna gayyatar kowa da kowa, don abu ne wanda yake ya shafi addinin kowa da kowa. To Allah ya haɗa mu, kuma Allah ya sanya wannan maulidi za a yi shi cikin lami lafiya da kuma taimakon jama'a duk gaba ɗaya. Hakika hakika muna so duk musulmi kansu ya haɗu, dukansu ƴan uwa ne, kuma ƴan uwancin musulmi Allah ne ya kulla, ba mutum ne zai kulla ba. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ko ba haka ya faɗa ba? Mu'minai ƴan uwa ne na juna, in wani abu ya taso to ku sasanta, ku yi gyara tsakanin ƴan uwaninku guda biyu da suke saɓani. To Allah ya sa mu dace cikin duk abin da za mu yi na kyautatawa addinin musulunci da taimakon ƙasar nan. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi mana duk abin da ya dame mu a wannan ƙasa tamu, ya haɗa kuma zukatan 'yan wannan ƙasa su yi aiki saboda amfanin wannan ƙasa. Allah ya tsamar da mu daga duk wani bala'i wanda muka ja shi da kanmu ko kuma Allah ya jarrabe mu da shi. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi.
Na'am,
Insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, mun tattauna da mashahurin malami na wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussein CON. Da fatan abubuwan da ya faɗa mun ji, kuma Allah ya ba mu ikon ɗauka mu kuma yi amfani da su. Waɗanda suka taimaka min wajen gabatar da wannan shiri su ne abokan aiki, Malam Haruna Dauda Biu, wakili na Muryar Amurka BOA da ke nan Maiduguri ko kuma nan jihar Borno. Sannan kuma akwai Malam Mustapha Isa Kwaru, wakili ne na jaridar People's Daily a wannan jiha ta Borno. Mun gode da ka samu sukuni na isowa wannan zaure. A akarmakalla, a madadin wannan hukuma ta gidan radio da talabijin BRTV da janar manajan mu Mujahid Babakura Abba Jato, muna matuƙar farin ciki da kuma godiya da ka samu sukuni na halartuwa wannan zaure da kuma yi mana waɗannan bayanai masu amfani. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, na gode. Allah ya saka muku da alheri kuma ya kiyaye ku, ya ba ku nasara cikin duk shirye-shiryen da kuke yi don amfanin jama'a.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da haka kuma shirin ya zo ƙarshe. A madadin hukumar gidan radio da talabijin BRTV da kuma shugabanmu Alhaji Babakura Abba Jato, muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna na zagayowar wannan rana ta 12 ga watan Rabiul Awwal na tunawa da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu alheri da ke cikin wannan wata. Da wannan kuma ni Abdulsalam Muhammad nake cewa assalamu alaikum gare ku da kuka kalle mu a daidai wannan lokaci, har ma da waɗanda suka saurare mu a kafar mu ta radiyo kamar yadda muka watsa wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Sai wani jikon kuma idan Allah ya sake sada mu. Salamu alaikum. Na wannan lokaci mai albarka na wato tunawa.